Su Ilham sarkin yawo. Ko ina aka zo nan gidan suwaye oho. Ni ba da ƙyar da gane kwatancen nan.
Ka ƙaraso?
Wallahi na ƙara su Ilham. Ya gida?
Lafiya lau, ya kake?
Nan kuma gidan suwa aka zo?
Gidan su ƙawata ne.
Ya kike, ya ƙawarta ki?
Lafiyan mu ƙalau.
Alhamdulillah. Eh, kin ce kina son gani na. Yanzu me ga min matsala? Akwai babban abin da nake important abu na bari na zo wajen ki saboda kin fi min abin muhimmanci.
Dama ba wani abu ba ne ba. Ka san kai kaɗai ne saurayina. Kuma ka san bana kula kowa. Saboda shi yasa ma ni duk wasu yara yara ba zan iya soyayya da su ban ma mutum mun magana zan blocking din shi ne, ban da time din shi. So kuma yanzu akwai abin da yake damuna, na ma rasa me zan yi.
Ai ke ma kin san kin wuce duk yanda kike tunani. Kina da matuƙar muhimmanci a cikin zuciyata. Yanzu ga min menene matsala?
Ba na abu ba ne. Ina ta tunanin birthday dina. Ina so in dan haɗa shagali amma na rasa ya zan yi.
Yanzu dai a taƙaice ga min menene matsala.
Ba na abu ba ne. Ina son kuɗi ne.
Ilham kenan. Matsayinki da darajarki sun wuce haka a wajena. Menene matsalar? Nawa ne zai isa?
₦200,000.
200,000 kacal? To shikenan, ki tura mun account number, zan tura miki.
To na gode sosai. A'a, ba tare za mu tafi ba.
Da za mu tafi. To shiga wajen.
So yayi karko, auren mu za a yau kin gada gadina, gidan mu za mu je. Auren mu za a yau kin gada gadina.
Kin ce mu zo nan kina son zaki magana da ni, kuma tun da muka zo har yanzu na ji kin yi shiru baki ce komai ba.
Bibi, wani abu ne yake nema ya faru wanda na kasa fahimtar kan abu.
To, ni dai a ɓangare na babu komai. Menene yake son ya faru? Me kika fahimta?
Na yi alƙawari.
Wani al'amari ne yake faruwa a tsakanina da kai wanda ni ban saba da shi ba, kuma ina kallon sa a matsayin sabo. Ka canja min a rayuwata, ba ruwanka da damuwata, baka damu ka san menene damuwata ko kuma mecece matsalata ba. Baka min waya kamar yadda ka saba min da, kuma kullum sai in ganka kana waya. Kullum in ganka a online, idan na tambaye ka da wa kake waya ka ce min da mommy. Idan na ganka a online ka ce min da abokananka kake chat.
Abin da na sani shine ana iya samun canji a soyayya idan zuciya ta kasance tana rawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ni tawa zuciyar a tsaye take. Saboda haka ni daga ɓangare na babu komai.
Ina so ka sani ana samun canji ne a cikin soyayya duk lokacin da aka ce an samu ɗan tsakiya a ciki. Ba haka na san ka ba. Dole idan ka canja na sani. Definitely na san akwai wata da ta shigo tsakaninmu ko kuma akwai wani abu wanda kake ɓoye min wanda ni ban sani ba.
Ita wace ce wannan?
Ban sani ba, amma ina so ka sani ko ma wace ce, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddarar ka ce, saboda bayan da za a yi ka rabu da ni.
Ba zan bar ki ba.
Da Allah ku yi musu babban tafi, ku tafa musu da Allah. A Ilham tare da masoyinta ya rako ta har zuwa gurin zamanta domin taya ta nuna farin cikin zagayowar shekarun haihuwarta na birthday. Ƙara tafa mata da Allah. A yanzu tunda kowa ya halarci wannan gurin domin taya ta nuna farin ciki.
Abokina, gaskiya Ilham ta yi kyau. Gaskiya yarinyar nan san da nake mata Allah ne yawa da shi. Na tabbata yau in aka yi mana hotuna na saka a social media ni kaɗai zan yi trending.
Amma kana tunanin da kai za a yanka kek ɗin nan?
Kar Allah ka ji wani gara a jawo da Allah ka ji ya wai ni fa na kashe kuɗi fa, duk abin da ka gani fa a nan haƙƙina ne. To in ba da ni za a yanka ba, da ba za a yanka?
A da kai za a yanka.
Ba ma dole ba.
Za mu kirawo mai gayya, mai aiki, ɗan soyayya, wanda duk kuɗin da aka kashe a birthday ɗin nan, tun daga kek zuwa komai da komai, zuwa kama hall, zuwa ɗauko ni MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki domin sa su nishaɗi, ba kowa ba ne face Awal S Kura. Tafa masa da Allah.
Ƙarya ne, uban kuturu ya kaɗan, balantana na makaho.
Ni za a rena hankali? Ni kuɗi na ne, haƙƙina ne, ni na biya. Ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi. Kowa ya kalle ni.
Ku kare masa babban tafi da Allah.
Ba wanda ya isa. Allah ku zo mu je da Allah, ƙarya ne.
Ah, me ya faru?
Kaga da Allah malam, ba ruwanka da Allah. Kai mun biya ka kuɗin ka, ba ruwanka da Allah malam. Wallahi ƙarya ne, ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi. Kowa ya kalle ni, akan soyayya ne. Dan na yi abun kunya ba komai ba ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Wallahi ba wanda ya isa ya rena mun hankali. Ai akan soyayya ne, kuma kowa riba soyayya ne, ba wanda ya isa ya rena mun hankali wallahi.
Kai har ka isa ka zo ka gaya mutane, ka zo don gurin kana gaya mutane magana. A tunaninka ka zo nan ne dan in yanka kek da kai? Ka kalle ka, ka jibe ka, kai kalan da zan yanka kek da kai? Kuma za sun kare Allah na to ina tsayuwa da kai ne saboda in wanki gara baka da wayo.
Baby, waye wannan kuma?
Allah rabu da shi.
Ka baby, amma me yasa ke kula irin wayannan?
Kaddara, in ba kaddara ba ne zai sa in kula shi.
Annabi yayi gaskiya. Ke bari in gaya miki fa, ni na tunanin asiri kika, ban ga abin so a jikin ki ba wallahi. Ba wanda ya isa rena mu hankali. Wallahi sai an biya ni hakkina. Ko ya kuka cika Allah ku magana mana da Allah. Ya amfani ku da Allah.
Wallahi sai an biya ka.
Asiri na ma na gayyato ka ka zo nan, kuma a tunanin ka zan yanka kek da kai? Kai asuwa karkashi a kunun tsamiya.
Eh, mutumin da aka yi mai asiri yana ganewa, a biya ni kawai.
Kaga da Allah saurara, da nuna mai hannu. Tun da an riga an Kai zaka mai, tun da an riga an kasa ka sai kai haƙuri.
Allah malam yi wa mutane shi dan.
Ai baka cika namiji ba wallahi, da ka cika namiji ba za a ɗau wani a kasan.
Allah dan kare da shi da Allah.
An ji.
Ba ma haka ake sa kayan ba gida
ba za a yanka da kai ba.
Ka tambaye ta nawa na kashe, ku je ku magana da ita.
Ana ma magana. Man nawa ka kashe?
Ka tambaye ta, ni ka tambaye ta.
Kai nake tambaya.
₦200,000 na kashe, a bani kuɗi na, a ban haƙƙi na.
Allah sarki, ashe baka da kosi.
Eh, ba komai. Eh, mare na kaɗan ɓarawo ne, a ban kuɗi na.
To ai wannan kuɗin da ka faɗa wallahi tausaya maka ne. Ai shine kwatan kwatan abin da aka biya Malam Ibrahim Sharukan ya zo wannan gurin. Turo akan nan ba a baka kuɗin ka.
Kaga ni babu wani account number, gashi kai zubin yan Yahoo, ba za ka zo kai mun fake alert ba. A ban cash kawai.
To ai abin da baka sani ba, daƙiƙi baya yawo. Ko baka gane ba?
Kaga.
Da Allah baby ba.
Kira mu yan sanda su kama shi.
Kai duk abin da za ka yi.
Yan sanda su kama ni?
Ƙwarai.
Kai ka san waye ni? Kai ka san ko ni waye zaka ce yan sanda su kama ni? Na fi ƙarfin a kama ni a garin nan wallahi. Mai yaudaran banza, kuma wallahi sai Allah ya saka mu. Ai ba abun kunya ba ne, wallahi sai Allah ya saka mu. Soyayya ce, ina son ka ta yaudare ni. Me a cikin kwalle ni? Sai me? A zo a kama ni. Kowa ya kalle ni, ba abun kunya ba ne ba, akan soyayya ne. Mutum ma yana shiga gaban trailer akan soyayya, ni a ciki.
Kana ji na? Haka za a yi. Eh, yau yanda na gaya ma ɗin haka za a yi. Ba matsala, ba matsala. Bara zan kira ka nan. A Excellency, baka zuwa. Bismillah.
Ba zama na zoyi ba. Ni za ka ba wa dama in zauna, ko kuma ni zan baka dama ka zauna? Bari in gaya ma Garba, kar ka ɗauke mu ba mu san abin da muke ba. Kar ka ɗauke mu ba mu da ilimi. Duk abin da ake muna kallon kowa kuma muna kallon komai. Haba Garba, baka kyauta mun ba.
Me ya faru, Excellency?
Ban sani ba. Kai baka san abin da ya faru ba. Garba, mu fito da ɗan takara, kai ka ce ga ɗaka. Mu ba za ka bari mi namu ba kenan. Kai naka kai za ka kai kenan. Ƙarya to kake Garba wallahi. In dai muna cikin garin nan ƙaryar ka ta sha ƙarya, Garba.
Excellency, kwantar da hankalinka. Na fuskanci inda ka sa gaba. Amma Excellency, idan baka manta ba, mun sha son zuciya da son rai mu kawo abin da al'umma ba sa so, ba sa ra'ayi, ba nagartacce ba, a sa shi, a tsaye da shi, sannan jam'iyyar ta faɗi.
Kai saurara Garba. Kai nagartacce ne? Ca nake ɗauko ka makai kana jari bola. Muka shigo da kai cikin siyasa. Mutane ba wanda ya san ka har yau. Kai ka sani, kuma tun kan in yi gwamna ka san me na yi a baya kafin in kawo matsayin gwamna. In bu mu yi wa al'umma abin da suke so ba, ko kyautatawa ko zamantakewar mu'amalar rayuwa, in bu mu yi wa al'umma hidima ba, ba za mu kawo yanzu a siyasa ba. Kai sanin kanka ne. Amma a ce kai Garba, mu ga wanda muke so, kai ka ce ga wanda kake so, kai za ka nuna mana rayuwa, to ƙarya kake yi.
Excellency, ina son ka fuskanci wani abu guda ɗaya. Abin da ya sa demokuraɗiyya ta samu matsala kenan. Domin dukkan 'yan siyasan mu da ka sani kaf ba wanda yake wani.
Dukkaninmu gaba ɗayan mu kowa yana can yana buge-bugen shi. Allah ya kawo sanadi ya sila kowa ya zama abin da ya sama. Saboda haka wannan magana da kake, mai Excellency, kar ka shiga hurumin Ubangiji. Ba wanda yake yin
Gaya min rayuwa, gaya min rayuwa, sai ka gaya min rayuwa na ce. Tun da wa'azi kake, ka gaya min inda zan je in samu ƙasar ɗinka sai in kunna in ji tafsiri. Har ka saka ce mana Allah yadda muka danna wa al'umma kai nawa ma kashe a malamai har aka san ka. To barin gaya maka, na baka nan da awa 24 ka canja daga inda kake ka dawo inda muke. In ba haka ba, you are meant to maintain peace and order and this down. You are going to school yesterday, that is why. Toza moza like you, yaushe ka je makaranta?
Daga Dina.
Allah da ikonsa yake siyasa mai kwashe-kwashe.